Ce Annabi Adamu da Salatul Fati ya karanta shine sadakin auren Hawwa'u da Adamu. Sai ce in kuma akwai wanda yake ganin ba Salatul Fati ba ne ya faɗa a duniya.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ‘yan uwa, a gurguje a taƙaice, kun ji dai wannan bidiyo na Harisu Jos yana mai cewa Annabi Adamu a matsayin sadaki Salatul Fati ya karanta wa Ummuna Hawwa'u. Wannan maganan ya fi komai muni da girma wallahi. In kun fahimci zancen, ya fi komai muni, ya fi komai girma, kafirci ne kuma da babban zunubi. Subhanallah. Shi wannan Harisu Jos a zindikan arewa ma shi ajin farko ne wallahi. A zindikan gefen nama babban zindiki ne gaskiya. Zindiki ne mai ma'ana, bi ma'anar kalima wallahi zindiki ne. Zindiki ne bi ma'anar kalima malam. Wannan kafircin har ina? Salatul Fatihi fa kafirci ne wallahi tallahi, lafazin ma kaɗai kafirci ne. Kuma wannan lokacin yanzu ka makaryata shehunanka bayan ka karyata manzo ma sallallahu alaihi wasallam. A cikin Tarihu Dimashq na Ibn Asakir da kuma Fathul Qadir na Shaukani, shi ma ya jingina wa Ibn Asakir. Hakanan kuma Imam Suyuti a cikin Ad-Durrul Mansur shi ma ya kawo ya jingina wa Ibn Asakir riwaya zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cewa lokacin da Allah ya halicci duniya bai halicci dinari da azurfa a duniya ba, sai bayan ya saukar da Annabi Adamu da Hawwa'u kan doron kasa, nan ne sai ya halicci dinari da azurfa don amfanin 'ya'yan da za su haifa nan gaba. Sannan kuma wannan dinari da azurfan annabi ya ce shi ne ya zama wa sadaki, shi ne sadakin Annabi Adamu ga Hawwa'u. Dinari da azurfan nan shi ne sadakin da Annabi Adamu ya ba wa Hawwa'u a matsayin sadaki, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ba zai yi ba ya aure tun daga nan zuwa gaba, ba zai ba aure sai da sadaki. To kaga daga annabi sallallahu alaihi wasallama dinari ne da azurfa sadakin Hawwa'u a wajen Annabi Adamu. Kaga yadda ka karyata annabi sallallahu alaihi wasallama, ka karyata manzo sallallahu alaihi wasallama, ka karyata malaman da suka zo da wannan hadisi suka koyarwa a duniya. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma shehunanka muka karyata su. Kenan yanzu ka karyata maganan Salatul Fati Muhammadu Bakari aka saukarwa, ashe karya ne, karya ne, kafin shi macen ma akwai ashe. Mai cewa ma daga Sayyidina Ali aka rawaito, shi ma karya yake faɗa, dama akwai. Mai cewa an saukar kaman Suratul Fatiha, shi ma karya ne. Mai cewa ilhami aka yi wa Bakari, shi ma karya ne. Mai cewa Bakari a zatin Allah ya kalla ya haddace, shi ma karya ne. Duk sigan layin da aka samo Salatul Fati ka karya ta. Kaga harshe wani ka karya ta, kuma wannan lafuzan kafircin lafuzan. A san da kake ganin Annabi Adamu shine mai karanta a matsayin sadaki ga Hawwa'u, ka karyata Annabi Adamu, ka ma kafirta Annabi Adamu. Don Salatul Fati wallahi kafirci ne. Duk wanda ya karanta Salatul Fati kuma yana mai sane da ma'anarsa, billahi lazi la ilaha gairuhu, kafiri ne. Wallahi tallahi kafiri ne. To yanzu ka kafirta Annabi Adamu, ka kafirta Annabi Adamu, ka nuna cewa aure mana tun farko ma akan kafirci aka gina ta. Yanzu ba masa daki ba, ba wani abu, akan Salatul Fati aka gina auren. Wannan wani irin shari'a ce? Wani irin shari'a ce wannan dan? Zindikanci mutumin nan wallahi ya fito fili. Jama'a ku lura sosai. A cikin zindikan malaman sufayen ma wannan Harisu Jos ɗin nan wallahi zindikancinsa ya mafi fitowa fili, ya fi sauran zindikan ma zindikanci wallahi.
Ai wannan musafaha da wannan ma wallahi haramun ne. Cin abinci a kwano guda da wannan bawan Allah, billahi azim haramun ne. Sallama ga wannan, wallahi ko rashin lafiya idan ya kaje ka ziyarci wannan haramun ne. Allah haramun ne. Kuma shi wannan fa ba jahili ba ne ga littattafansu. A'a, ba ya san littattafansu, ya san me a cike ke karata, balle ma duk da wannan kariyan ma a wajen su ma babu. A wani ma babu, kaga ba jahilta abin da yake fari ba yayi, yana sane yake faɗa. Ya san me ma'anar salatul fati, ya san me ma'anar lafuzanta, kafirci da sansa zunzurutu. Yaji ya daura wa annabin Allah, annabi Adam alaihi salam. Tur da makaryaci, tur da zindiki irin ka Harisu Jos. Allah ya sa mutuwarka, in ba tuba za ka yi ba, Allah ya sa mutuwanka ta zama ire-irenka aya, wallahi. Allah ya sa mutuwarka ta zama ma ire-irenka aya, ya rabbal alamin. Tur da irinka, subhanallah. Kai,